Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa babbar lauyar gwamnatin Amurka ta ce mutum ɗaya ne ya kitsa ya kuma kashe wasu ma'aikatan ofishin jakadancin Isra'ila biyu a Washington. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an rufe rijiyoyin ruwa a wasu sassan Gaza saboda Isra'ila bata ba da izinin shigar da man fetur yankin ba. A Najeriya, gwamnonin jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar sun amince su mara wa shugaba Tinubu baya a zaɓen 2027.
Magana na cewa an amince da shugaban ƙasa, duk ɗan jam'iyyar APC a kai yake. Shekara 2 nan da aka gani, fatanmu gobe tafi yau kyau, yadda 'yan Najeriya za su gamsu da jam'iyyar.
Za kuma mu je Kamaru, inda 'yan jam'iyya mai mulki a ƙasar ke faɗi tashin ganin shugaba Paul Biya ya yi tazarci a zaɓen ƙasar da za a yi a watan Oktoba. Akwai kuma labarin wasanni, amma da farko ga labaran duniya tare da Ibrahim Yusuf Muhammad.
Babban lauyar ƙasa ta Amurka Pam Bondi ta ce, wato ta yi kirarin cewa mutum ɗaya ne ya kitsa ya kuma aikata kisan da aka yi wa wasu ma'aikatan ofishin jakadan Isra'ila biyu a Washington a daren jiya Laraba. Ta ce an ƙara tsaron matakan tsaro a yankin, kuma ta yi kira ga dukkan addinai da su haɗa kai domin samun zaman lafiya.
Whether you're Jewish or not, be vigilant. This is the last thing.
Ta ce ko kai ba Yahudi ne ko ba Yahudi ba, ya kamata ka kasance a ankare, domin waɗannan mutanen biyu ba su taɓa tsammanin hakan zai faru da su ba, domin sun fito ne daga taro na addini tare da 'yan uwa da kuma abokan arziki. Ana sa ran dai a yau ɗin nan za a gurfanar da Elias Rodriguez, wanda ake zargi da aikata kisan. A wani ɓangare kuma, Faransa ta yi watsi da ikirarin da ministan harkokin wajen Isra'ila ya yi na cewa gwamnatocin Turai na haifar da ƙiyayya kan Isra'ila, wanda a cewarsa hakan ne haddasa harin. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Faransa ya bayyana zargin nasa a matsayin mara tushe balle makama. Gwamnatin Trump ta ƙara matsakaimi a takaddamar da ke tsakaninta da ɗaya daga cikin manyan jami'o'in Amurka, wato Harvard, inda ta haramta mata ɗaukan ɗalibai 'yan ƙasashen waje. Sakatariyar tsaron cikin gida Kristi Noem ta ɗauce matakin an ɗauke shi ne domin a kawar da kyamar Amurka da kuma ƙin jinin Yahudawa a harabar jami'ar. A wata wasiƙa da ta wallafa a shafukan sada zumunta, ta ce haramcin zai fara aiki ne nan take. Ta ce ɗaliban ƙasashen waje da ke jami'ar a halin yanzu sai dai su koma wata makarantar. Hukumar jami'ar Harvard ta bayyana matakin a matsayin abin da ya saɓa wa doka. Fiye da kashi 25 na cikin wato cikin 100 na ɗalibanta suna zuwa ne daga ƙasashen waje, lamarin da ke samar da masu kuɗaɗe masu ɗimbin yawa ga jami'ar. Shugaban Amurka Donald Trump ya maraba da matakin da 'yan majalisar wakilan ƙasar suka ɗauka na amincewa da wani ƙudurin doka da zai ba da damar yin gagarumin ragin haraji da kuma ƙarin kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa ta hanyar karɓo basussuka.
On this vote, the yeas are 215, the nays are 214. The bill is passed.
Mr. Trump kuma ya buƙaci majalisar dattawa da ta amince da ƙudurin dokar cikin gaggawa. Ƙudurin da ya nemi a ƙara biliyoyin daloli a kuɗaɗen da ake kashewa kan tsaro da yunkurin korar bakin haure, kuma ya buƙaci wato a zabtare kuɗaɗen da ake sanyawa a cikin shirin inshorar lafiya ta Medicaid. Shugaban marasa rinjaye a majalisar Hakeem Jeffries ya Allah wadai da ƙudurin a matsayin yanke kuɗaɗen kiwon lafiya mafi girma da aka taɓa yi a tarihin Amurka, domin kuma a aiwatar da dokar rage haraji mafi girma ga attajiran ƙasar. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin ƙasar Mauritius ta yaba da yarjejeniyar da aka kulla da ta damƙa mata ikon mallakar tsibirin Chagos bayan shekaru da dama ana takaddama kan batun. Firaminista Navin Ramgoolam ya bayyana ya yi magana ne wato bayan wani taron rattaba hannu da aka yi ta intanet da takwaransa na Birtaniya Keir Starmer. Yarjejeniyar ta baiwa Birtaniya da Amurka damar ci gaba da amfani da sansanin sojin da ke yankin ƙarƙashin yarjejeniyar shekara 99. Mauritius, wadda ta kasance a ƙarƙashin mulkin mallakan Birtaniya, ta daɗe tana kirarin cewa an tilasta mata miƙa tsibirin ne na Chagos don samun 'yancin kanta fiye da shekara 50 da suka gabata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an rufe rijiyoyin ruwa a wasu sassan zirin Gaza saboda Isra'ila bata ba da izinin shigar da man fetur yankin ba cikin tsawon kwanaki 80. Kakakin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric ya shaida wa wani taron manema labarai a birnin New York cewa Isra'ila na ci gaba da ƙin amincewa da buƙatar shigar da mai yankin. Ya buƙace ta da ta sauƙaƙa jigilar ayarin motocin jin ƙai.
A cikin 'yan kwanakin nan dai an bar wasu tsirarin motocin kaya ɗauke da fulawa da kuma sauran kayayyaki shiga zirin na Gaza. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad. Yanzu kuma sai rahotanni. Wani gidan gasa biredi na Majalisar Ɗinkin Duniya ya koma aikin samar da biredi kwanaki 4 bayan da Isra'ila ta sanar da sassauta matakin toshe kai kayayyakin jin kai zuwa Gaza. Manyan motoci kalilan ne ɗauke da fulawa da sauran kayan agaji suka samu shiga Gazan. Sai dai hukumomin agaji sun ce ana buƙatar ƙarin wasu. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Ana nuna fotunan bidiyo na kumusan biredi da ake tullawa rukunin mutanen da suke cikin tagayyara a wajen gidan biredin da ke sansanin 'yan gudun hijira na Nuseirat. Ana barin motoci kalilan ɗauke da fulawa da sauran kayayyaki na shiga. To sai dai ƙungiyoyin agaji na cewa da wuya a cima buƙatar da ake da ita. Sun sanar da cewa ana buƙatar aƙalla lodin tireloli 500 duk safiya ta Allah domin cimma buƙatar da ake da ita. Babbar jami'ar ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontières, wato Doctors Without Borders, mai kula da sashen buƙatar gaggawa Claire Marena, ta sanar da cewa tun watan Maris ba ta taɓa samun magani ba, kuma yana da wuya a cimma buƙatar da ake da ita wajen warkar da mutane masu taɓin ƙwaƙwalwa da kuma waɗanda suka samu ƙuna ga jikinsu. Sojojin Isra'ila sun samar da hanyoyi 14 na ficewa daga arewacin Gaza a daidai lokacin da suke ci gaba da kai har-hare, wani hamzari ba gudu ba. A daidai wannan lokaci da ake cikin wannan yanayi, Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da cewa ruwan rijiyoyi a wasu ɓangarori na zirin Gaza sun yi kamfa sabili da Isra'ila ba ta barin yawan man fetur ya kai kwanaki 8 a wadace ga jama'a. Daga New York a ƙasar Amurka, Stéphane Dujarric, mai magana da yawun babban magatakarda na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya sanar da manema labarai cewa Isra'ila na ci gaba da yin mursisi da ƙememe wajen hana shiga da fetur. Ya kuma yi kira da a yi ƙoƙarin barin shigar motoci da ke ɗauke da kayan agaji.
A gaida Abdu Halilu. Idan muka je Najeriya, kwamitin zartarsuwa na jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar da gwamnonin jam'iyyar su 22 da kuma 'yan majalisar dokoki na ƙasa daga jam'iyyar duk sun amince da shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaman ɗan takarar shugaban ƙasa ɗaya tilo a jam'iyyar a zaɓen shekara ta 2027. An dai cimma wannan ƙudirin ne yau a wajen taron kolin jam'iyyar na ƙasa karin farko da aka kammala ɗazu-ɗazun nan a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Bayan tashi daga taron, Haruna Shehu Tangaza ya zanta da ɗaya daga cikin gwamnonin, gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, dangane da dalilansu na ɗaukar wannan matakin.
Eto a tsarin ita jam'iyya, kasan idan akwai shugaban ƙasa da yake kai, ko da ma a ƙasashe da suka ci gaba kamar su Amurka inda muka yi koyi da tsarinsu, tsari ne da ake yin haka idan 'yan jam'iyya sun gamsu da kamun dudayin shugaban ƙasa, shine abin da yake faruwa a kullum. Ya burge mu saboda a jam'iyyance dama fatan mu jam'iyyar nan game da kuka sani mu muka kafa ta kuma muna cikinta muna yin ta, kuma fatan mu ta ci gaba da cin zaɓe a Najeriya. To wannan ita ce abin da zai sa mutane su haɗa kansu, musamman ma 'ya'yan jam'iyyar APC, su ci gaba da neman jama'a kuma su yi wa al'umma aiki.
To kenan wannan shine kawai ya tara ku a nan a yau?
A to ai dama dole ne mu dubi madubi. Wannan ai kamar duba madubi ne, mu dubi kanmu me muke ciki yanzu. Ana tsakiya ne domin an yi shekara 2. To dole ne mu taru mu duba abubuwa da muka yi kuma me muke so mu yi mu cimma. Don bukatan jam'iyya ita ce ta warware matsalolin da ƙasa take ciki, sannan ta ɗaura ci gaban ƙasa, al'umman ƙasa su amfana da ci gaban da za ta kawo a ƙasa.
To me kuka gani game da shekaru 2n da suka gabata? Kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Eto alhamdulillah, ka san matsalolin nan idan suka yi yawa dole ne a dinga warware su ɗaya bayan ɗaya. Kuma abubuwa ne idan aka ce ma akwai abubuwa sabbi da aka bijiro wanda za a yi, dole ne mutane kafin su fahimci abin da aka bijiro ɗin nan, dole ne wasu ba su fahimta a take ba, kuma wasu ba za a ga sakamakon su a take ba. Shi yasa dukkan abin da aka yi ɗin nan kowa ya gamsu da abin da ake yi, yadda ake tafiyarwa, kuma akwai matakai da aka ɗauka na gyara rikin, musamman ma fuskan tsaro, tattalin arziki, ilimi, Kiwon lafiya da kuma tituna a Najeriya, saboda abu ne da ya addabi kowa.
Wani ce zai ce kamata ya a ce kun mayar da hankali akan batutuwan tsaro da suka sake kunnukai da kuma batun matsin rayuwa da talakawa ke cika a maimakon abubuwan da kuka mai da hankali, musamman cewa kun amince da shugaba Tinubu ya ci gaba.
A'a, ba maganan baka fahimci maganan da na faɗa ba. Kana ciki aka yi taron nan. Matsalolin tsaro, matsalolin tattalin arziki shine matsin rayuwa da kake magana. Matsalolin kiwon lafiya, ilimi da sauransu. Wa'annan su ne abin da suka jawo hankalin kowa da kowa a nan, su ne kuma bayanan da shugaban ƙasa ya yi. Kuma wannan magana na cewa an amince da shugaban ƙasa, duk ɗan jam'iyyar APC a kai yake. Magana ne na in kana jam'iyya dole ne, wannan abu ne da aka sa a gaba. Kuma fatanmu shekara biyun nan da aka yi da aka gani, fatanmu gobe tafi yau kyau. Wannan shekaru 2 da suka saura su fi biyun kyau. Shine abin da muke magana, kuma muna jaddadawa cewa maganganun tsaro ba wanda zai ce ba a cikin matsalan tsaro, ba wanda zai ce ba maganan matsin tattalin arziki. Ana magana yadda ake ci gaba da samar da waraka, samar da sauƙi na maganan rashin tsaro da kuma matsin tattalin arziki, yadda 'yan Najeriya za su gamsu da jam'iyyan kuma 2027 su zaɓi jam'iyya.
Gwamnan jihar Yobe kenan Mai Mala Buni. To har yanzu dai muna Najeriya, ƙungiyar masu rajin farfado da ruhin demokradiyya a arewacin ƙasar ta League of Northern Democrats ta ce ita ma za ta shiga cikin haɗakar da dukkan 'yan adawar ƙasar suka yanke shawarar shiga. Sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar ta masu rajin farfado da ruhin demokradiyya a arewacin Najeriya, Ladan Salihu, ya shaidawa BBC hakan bayan wani taro da suka gudanar a Abuja, babban birnin ƙasar. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Mun amince, mun ɗau miƙati cewa ƙungiyar LND za ta shiga wannan haɗaka ta adawa da ake ƙoƙari a yi don a karɓi mulki a hannun wannan gwamnati da take gasa wa jama'a, musamman talaka, aya a hannu.
Kamar wani ɓangare na haɗakar za ku shiga, na ɓangaren Atiku da Peter Obi ko wanda shi ko su daga ɓangaren jam'iyyar APC su ma suna tuntuɓa su ma?
Haɗaka ce da ta ƙunshi jama'ar Atiku, jama'ar PDP, jama'ar Peter Obi da shi Peter Obin da Atikun da 'yan Rufa'i da kuma dukkan waɗanda suka fito suka nuna kansu cewa za su yi aiki, su yi gangami, su yi haɗaka don a cimma burin, wato abin da aka sa a gaba na yin adawa a dimokuraɗiyyar da take ƙasa don a karɓi mulki a hannun APC.
Ba kwa ganin cewa da alakanta kanku da irin wannan haɗaka za a yi zargin cewa kamar kuna yi wa ɓangaren waɗanda ka ambata ɗin aiki ne don ganin cewa sun cimma bukatunsu?
A ko kaɗan. Shi ai al'amari na farko tukunna ka yi abu da zuciya ɗaya, kuma ka yi saboda Allah, kuma ka yi don taimakon al'umma. Idan har ka bayyana manufofinka, har ka kasance ka ɗora jama'a akan abin da suka gani keke da keke, ga wuta ga masara, cewa ana yi ne don jama'a. Bana da haufi ko kaɗan cewa wannan sabon salo da muka ɗauko zai yi tasiri da yardan Allah, saboda muna da kyakkyawan manufa.
Amma a yayin wannan taro naku ana cewa kamar an tattauna batutuwa da suka shafi marawa waɗannan haɗaka baya wajen shiga jam'iyyun da za su je. Shin wannan batu ina aka kwana?
Abin da muka fi bada fifiko a yanzu shine mun amince za mu shiga wannan haɗaka duk inda iskar wannan haɗakar ta kaɗa. In an kai ga matsayin cewa za a tsaida wani ne ko wasu a wata jam'iyya, to mu ma muna ciki. Wannan jam'iyyar bayan an zauna ran 30 ga wannan wata aka tantance kowace jam'iyya ce za a shiga.
Wato ta Peter Obi da Atiku kenan?
E, in Obi da Atiku ne, falillahi alhamdu, ba wai dan mutum ɗaya ko biyu ba ne. A'a, na farko tukunna a samu ainihin zaure, wato jam'iyya da za a yi aiki tare da ita. Sannan a je ga batun 'yan takara.
Batun yi wa ƙungiyar rajista ta jam'iyya kenan yanzu babu shi kenan.
Abu ne wanda yake zango na gaba. Amma yanzu da yake ƙasar muka sa a gaba, kuma abin da muka sa a gaba shine mu tabbatar da cewa ita wannan ƙasa tamu ta Najeriya, musamman yankinmu na arewa, duk matsalolin da muke fama da su wanda yake ba sai an sake bitar su ba, jiki magayi.
Waɗanne sauran batutuwa kuka cimma matsaya a kai baya wayannan?
An jaddada matsayin shugabanmu Sanata Ibrahim Shekarau da kuma shi convener ɗinmu Dr. Ardo da mataimakin shugaba tsohon minista.
Ibrahim Biyo da sauranmu dai da muke cikin wannan majalisar zattaswa na ƙungiyar. Sannan kuma mun yarda cewa wannan ƙungiya za ta fita ta je ta gana da gwamnonin su 19 na jihohin arewacin Najeriya da kuma manya-manyan arewa a ga yadda za a shawo kan waɗannan matsaloli.
Ladan Salihu, sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar masu rajin farfaɗo da ruhin demokradiyya a arewacin Najeriya kenan. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, batun zargin yin arin gizo a kasafin kuɗi na ci gaba da jan hankali a ƙasar bayan da wasu ƙungiyoyi masu sa ido kan kasafin kuɗi suka zargi 'yan majalisar Najeriya da yin cushe na naira tiriliyan 6. Batun dai ya haifar da muhawara a tsakanin 'yan Najeriya.
'Yan majalisa su dokoki ne aka san su da yi da kuma sa ido na tabbatar da wannan dokokin. Saboda idan har aka samu irin waɗannan al'amura, akwai matsala, saboda wa zai sa wa gwamnatin ido akan tabbatar da cewa an aiwatar da kasafin kuɗi akan gaskiya da adalci?
Shin mecece gaskiyar lamarin? Me kuke ganin yake janyo irin haka? Wasu daga cikin batutuwan da za mu taɓo kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To, shirin zai zo muku a gobe Juma'a da ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar. Sai ku aiko mana da takaitaccen ra'ayinku ta shafinmu na BBC Hausa Facebook. Yanzu ƙarfe 9 saura minti 14 a Najeriya da Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin za ku ji halin da Hamdiya Sidi Sharif ke ciki bayan da aka gano ta a wani daji na jihar Zamfara. Amma kafin nan bar mu je Kamaru. Ƙasa da watanni 6 gabanin zaɓen shugaban ƙasa a Kamarun, 'yan siyasa na jam'iyyar RDPC mai mulki na ta yunkurin ganin ɗan takararsu wanda har a yanzu bai bayyana kansa ba, wato Paul Biya, ya zarce. Wannan ne ya kai ga wasu magoya bayan jam'iyyar mai mulki haɗa kan matasa 100,000 na lardin arewa mai nisa a birnin Marwa da manufar wato zawarcin ƙuri'unsu don su zaɓi Paul Biya. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Lagos.
'Yan siyasa mafarautan ƙuri'un jama'a sun ƙirƙiro da wani dandali a shafukan sada zumunta da suka ambata da Plateforme des Jeunes de l'Extrême Nord pour l'Emergence. Wannan dandalin da aka kafa saboda matasan lardin Arewa kawai na ɗauke da manufar janyo hankalinsu domin su goyi bayan shugaban ƙasa Paul Biya a zaɓen da ke tafe tare da jefa mishi ƙuri'unsu. Kashi na farko na matasa 100,000 da ake so a tuntuɓa ya fara a birnin Marwa, inda matasan ka'in da na'in suka halarci gayyatar da aka yi musu. Muhammadu Atiku Kalda shine shugaban dandalin neman ci gaban matasan lardin Arewa mai nisa.
Nous avons explosé et dépassé
Ya ce kiyasin da suka yi ma ya ɗara haka, sun samu yin rajistan matasa sama da 100,000, ga waɗanda kuma suke cewa ta yaya za a iya haɗa kan taron matasa 100,000 a wuri guda? Su dai ba su taɓa faɗan haka ba, domin ma ba abu ne da zai iya yiwuwa ba a lokaci guda. Talaucin da ke addabar lardin Arewa mai nisa, bisa ga sakamakon binciken cibiyar ƙididdiga ta ƙasa, ya kusanci kashi 69 cikin 100, sa'annan kuma al'ummar matasa masu ƙasa da shekara 25 a duniya yawansu ya kusan kashi 60, ga kuma kason masu fama da rashin nayi ya kama 74 cikin 100. Dangane da haka wasu 'yan siyasa da ɗaiɗaikun jama'a suka fara zargin wannan lamari na ci da gumin matasa a maimakon a nemi magance musu matsalolinsu. Wasu kuma dai na zargin cewa fadar shugaban ƙasa ce ta bullo da wannan salo, amma kuma sai Muhammadu Atiku Kalda ya musanta haka inda yake cewa:
Où se trouvent les 1 milliard 300 millions que nous-mêmes nous avons découvert.
Ya ce a ina miliyar 1 da miliyan 300 da ake faɗa suke, kuɗaɗen da su ma a shafukan sada zumunta suka gansu a rubuce? Ko da ɗai ba su kusanci fadar shugaban ƙasa ba, ballantana su ce suna buƙatar kuɗi domin za su haɗa kan matasa, kawai sai a fito da jakankunan kuɗaɗe a miƙa musu. To fa a sani su ba su karɓi dalar kowa ba. Sai dai kawai waɗanda suka shirya wannan gangami sun bayyana cewa akwai 'yan wasu shirye-shiryen da aka tanadi wa matasa. Maryam Gwani, 'yar majalisar dokokin jam'iyyar RDPC, na cewa:
Le très honorable président de l'Assemblée nationale ne pouvait pas venir sans honorer un peu les jeunes.
Ta ce babu ta yadda kakakin majalisar dokoki ya halarci wannan taro ba tare da ya tuna da matasa ba.
Donc nous avons essayé d'initier une sélection au niveau du département.
Sun yi ƙoƙarin tantance wasu matasa a duk faɗin lardin.
Jeune éleveur, un jeune.
Za a samu matashi wanda ya ƙware a fannin kiwo, wani kuma a fannin noma, ɗayan kuma a sashin harkokin kasuwanci. Tun lokacin da aka ambaci tsaida wannan taro, bai samu karɓuwa ba sam ga 'yan siyasa, ɓangaren 'yan hamayya har da 'yan cikin gida, wato magoya bayan jam'iyyar take kan mulki. Yunƙurin haka ma ya samu hanin sakataren majalisar zartarwa ta jam'iyyar. Sai dai har a yanzu ana ta ɗora ayoyin tambayoyi, ba a san ta yaya wannan gangamin siyasa ya samu damar gudana ba. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC daga Lagos a Najeriya.
To idan muka sake komawa Najeriya, makusantan matashiyar nan 'yar Sokoto Hamdiya Sidi Sharif da aka gano a wani daji na jihar Zamfara bayan sace ta sun ce ana dab da miƙa ta hannun kwamishinan 'yan sandan jihar ta Zamfara. Zainab Ahmad da aka fi sani da Bintu Hijazi ɗaya ce daga cikin makusantan Hamdiya, ta kuma bayyana yadda aka sace matashiyar. A hirarta da Abdullahi Bello Diginza ta fara da bayyana halin da ake ciki a yanzu.
Eto, a yanzu dai muna sa ran kowane lokaci za a miƙa ta ga kwamishina na tsaro na Zamfara, inda daga nan za a ɗauke ta a kai ta inda za a kai ta.
Daga hukumomin asibiti kenan.
Daga jami'an Bakura kenan. Tunda ai a hannun jami'ai ne suka ɗauke ta suka kai ta asibitin. 'Yan vigilante ne suka ɗauke ta sai suka kai wa polis ita, su kuma polis suka kai ta asibitin General Hospital na Bakura jiya.
To kin samu kin yi magana da ita?
Mun yi magana da ita, kuma tambayan da na fara mata, suwaye suka ɗauke ki? Me ya faru? To sai ta bani labari, ta ce ta yi cefane daga kasuwa, sai ta shiga NAPEP za ta koma gida. Sun yi tafiya ƙarama sai wani ya tsaida NAPEP ɗin, shi ma sai ya shiga. To da ya shiga NAPEP ɗin suka fara tafiya, sai ga wasu 'yan sanda guda biyu a hanya. Sai suka tsaida NAPEP ɗin nan, sai suka irin fara lulleƙa ɗin nan suna kallo, sai suka kalli shi wannan wanda ya shigo ɗin daga baya. Sai suka ce mishi, kayi kama da mai shaye-shaye. Sai ce ni ba na shaye-shaye, ku tambaye ta. Sai ta ce, ah, ban gane a tambaye ni ba, ni da ban san ka ba. Sai suka ce, ka santa ne? Sai ce, eh, tare muke. Sai ta ce, ni ban san shi ba, wallahi ban taɓa ganin shi ba, kai ne NAPEP, ka faɗa mana, ba tare muka ɗauko shi ba da kai? Sai mai NAPEP ya shiru. Shikenan sai suka fizge leda da ta yi cefane ɗin nan, sai suka ce, ke ma kila kina shaye-shaye. Sai suka ƙwace leda da ke hannunta, sai suka fara bincike. Suna bincika sai suka ɗauko wani kulli, sai suka ce, la ga ki kina shan wiwi, ga wiwi.
A cikin kayan da ta yi sayayya ɗin.
Wai a cefanen da ta siyo fa ta taho da shi daga asibiti. Sai suka ce, ga wiwi, kina shan wiwi. Sai ta ce, menene wiwi? Ni ban taɓa ganin wiwi ba a rayuwata. Sai suka ce, wallahi sai mun tafi da ke ofis, sai mun tafi da ke ofis. A nan dai ta so ta ɗan yi gardama, sai suka finciko ta irin suka shiga NAPEP ɗin suka matse ta. Sai suna tambayan mai NAPEP ɗin, za ka je ne ko ba za ka je ba, a biya ka hakkinka da ka ɗauko su? Sai ce shi ba za shi ba. Suna nan gurin sai ga wani mai NAPEP ya zo, sai aka ɗura, sai aka saka ta a cikin wannan NAPEP ɗin. Da suka saka ta a wannan NAPEP ɗin sai suka tafi da ita. Ta ce abin da za ta iya tunawa, wani gida suka kai ta, kuma suna kai ta wannan gidan sai suka yi mata wata allura. Bayan sun mata allura sai suka fito da ita, sai ga mota ta zo, sai suka ɗauke ta a mota, sai suka tafi da ita bakin daji. Da suka tafi da ita bakin daji sai suka handin ɗinta wurin wasu mutane guda biyu. Su kuma wasu mutane guda biyu sai suka shiga da ita cikin dajin, sai suka miƙa ta gurin 'yan ta'adda.
To yanzu wani hali take ciki?
Eh, yanzu halin da take ciki, jami'an tsaro na hanyar kai ta wurin Commissioner of Police na Zamfara.
Akwai alamun raunuka ko na cin zarafi ne a jikinta?
Babu wani rauni a jikinta, sai rigarta da ɗan doguwar riga ce ta saka mai dogon hannu. To rigar ce aka yaga sai inda aka yi mata allurar.
To ko zuwa yanzu su jami'an tsaro sun yi muku wani bayani a matsayin ku na makusantanta kan abin da ya faru, ainihin abin da ya faru da ita?
Wallahi ba su mana wani bayani ba, amma muna sa ran idan sun kai wurin kwamishina ɗin, insha Allahu za mu ji bayani.
Zainab Ahmad da aka fi sani da Binta Hijazi kenan, ɗaya daga cikin makusantan matashiya, wato matashiya Hamdiya Sidi Sharif. Yanzu kuma ga Abdulrazak Kumo ɗauke da labarin wasanni.
Luka Modric zai bar Real Madrid a ƙarshen kakar wasan bana bayan kammala gasar Club World Cup a watan Yuli. Ɗan wasan mai shekara 39 zai yi bankwana da magoya bayan ƙungiyar a filin wasan Santiago Bernabeu ranar Asabar mai zuwa a wasan su na ƙarshe a gasar La Liga ta bana. Modric dai bai faɗi inda zai koma taka leda ba ko kuma ritaya zai yi bayan barin Real Madrid. Ɗan wasan na cikin waɗanda suka fi shahara a tarihin ƙungiyar, inda ya lashe kofi 28 da kyautar Ballon d'Or ɗaya a shekarunsa 13 a Madrid. Daraktan wasanni na Barcelona, Deco, ya ce ƙungiyar na son ɗan wasan gaban Manchester United Marcus Rashford da kuma Luis Diaz na Liverpool. Rahotanni daga ƙasar Spaniya a wannan makon sun danganta Diaz ɗan ƙasar Colombia da komawa ƙungiyar ta Catalonia, yayin da Rashford ya kusa komawa ƙungiyar ta La Liga a watan Janairu kafin ya koma Aston Villa a matsayin aro. Duk da cewa babu alamun Liverpool za ta saurari ta yi kan Diaz wanda ya rage shekara 2 a kwantiraginsa, Rashford zai iya barin Man United idan aka miƙa tayin da ya kai fam miliyan 40 a kansa. Deco dai ya ce a halin yanzu hankalinsu na kan tsawaita yarjejeniyar 'yan wasan da ke ƙungiyar kafin su fara sayan wasu. Alejandro Garnacho ya yi barazanar barin Manchester United bayan buga minti 20 kaɗai a wasan ƙarshe na gasar Europa League. Garnacho ya nuna rashin jin daɗinsa, inda ya ce a kowane zagaye ya taimaka wa ƙungiyar, amma a wasan ƙarshe minti 20 kaɗai ya samu damar bugawa. Ya ƙara da cewa zai huta a yanzu, amma a ƙarshen hutunsa zai yi nazari. A baya-bayan nan dai Chelsea da Napoli sun nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan na Argentina. Daga ƙarshe, an raba jadawalin gasar French Open na ƙwallon tennis. Ɗan Birtaniya Jack Draper zai fafata da ɗan Italiya Mattia Bellucci a wasansa na farko, yayin da Carlos Alcaraz mai riƙe da kambun gasar zai fafata da Kei Nishikori. Shi kuwa Djokovic mai neman lashe gasar Grand Slam ɗinsa na 25 zai kece reni da ɗan Amurka Mackenzie McDonald.
A gaida Abdulrazak Komo, yanzu kuma ga wannan sanarwa.
A ranar 25 ga watan Mayun shekarar 2025, sashen Hausa na BBC zai sake ba ku damar shiga a fafata da ku a gasar rubutattun ƙagaggun kuma gajerun labarai na mata zalla ta BBC Hausa, wato Hikayata ta shekarar 2025. Wannan ne dai karo na 10 na gasar, kuma kamar yadda aka saba za a rubuta labaran ne da daidaitacciyar Hausa. Za mu wallafa cikakkun bayanai dangane da yadda za ku shiga gasar a shafinmu na bbchausa.com lokacin da za a buɗe gasar da misalin ƙarfe 12 agogon GMT na daren ranar Lahadi 25 ga watan Mayun shekarar 2025. Da fatan za ku fara shirin shiga gasar.
To madalla, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC. Idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, akwai shafinmu na kai tsaye, kuma wato babban labari akan shafin na cewa gwamnonin APC sun amince su mara wa Tinubu baya a zaɓen 2027. Akwai kuma makalar da muka wallafa, masana na son a riƙa baiwa sauro maganin malaria. Yadda aka tsinci Hamdiya a dajin Zamfara bayan bacewarta a Sokoto. Akwai mai zargin da Zulum ya yi wa 'yan siyasa da jami'an tsaro da hannu a rikicin Boko Haram ke nufi? Amsar tambayar na cikin wannan makala da muka wallafa a shafin namu. Akwai ɗan bindiga ya harbe ma'aikatan jakadancin Isra'ila biyu a Amurka. Akwai kuma manyan ayyukan da aka zargi 'yan majalisar Najeriya da cusawa a kasafin kuɗin bana na 2025 kenan. Masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan. A madadin Abdu Halilu da ya tsara shi, sai Ahmad Wakil wanda ya haɗa mana sauti, Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.